Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya taɓo batun shiga haɗakar jam'iyyun adawa don kalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi magana kan shirin shiga haɗakar 'yan adawa da Atiku ke jagoranta. Rotimi Amaechi ya bayyana shirinsa na shiga haɗakan don kalubalantar shugaba Tinubu a zaɓen 2027. Daily Trust ta ce Amaechi, wadda babban jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi. Amaechi ya nuna damuwarsa kan halin da ƙasar ke ciki, tare da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin kafa haɗakar siyasa da za ta iya kawo canji na gaskiya. Ya ce ko da yake bai kammala yanke shawarar saya takarar shugaban ƙasa ba, lokaci ne kawai zai nuna ko zai saya takara a 2027, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Sai dai Amaechi ya ce yana nan daram a cikin jam'iyyar APC, amma hakan baya nufin ko da tana tafiya ba daidai ba. Idan gwamnati ta gaza wajen kawo ci gaba a ƙasa, ba za ka ce kawai ka bi ta saboda kuna cikin jam'iyya ɗaya ba. Ka san hakan ba daidai ba ne, in ji Rotimi Amaechi. Amaechi ya ce abin da ya dace shine a faɗawa gwamnati gaskiya tare da bayyana abin da 'yan ƙasa ke buƙata. Ya koka kan yawaitan yunwa da talauci a ƙasar nan, inda ya ba da misali yadda ya ga gawar wani mutum a gefen hanya, lamarin da ya danganta da matsanancin rashin abinci. Mutumin na mutuwa, mutane na fama da yunwa, ni kaina ina jin tasirin yunwan, in ji Rotimi Amaechi. Ko da yake ya ce yanzu bai da niyyar saya takarar shugaban ƙasa, Amaechi ya ƙara da cewa zai iya yiwuwa nan gaba, domin yana ganin har yanzu yana da abin da zai iya bayarwa. Lallai ina ganin zan iya ba da gudumawa mai ma'ana, in ji Rotimi Amaechi. Amaechi ya bayyana cewa yana tattauna da wasu 'yan Najeriya masu kishin ƙasa wadda ke ganin al'amura ba su tafiya daidai domin sun dunkule waje ɗaya wajen kawo sauyi a Najeriya. Haka zalika, a wani rahoto, Rotimi Amaechi ya caccaki shugaban hukumar INEC, Profesa Mahmud Yakubu. Rotimi ya bayyana cewa da a ce shugaban INEC na yanzu ne a 2015, da ba a yi wa jam'iyyar APC rijista ba. Tsohon ministan ya kuma zargi shugaban hukumar INEC da nuna bangaranci da son kai tun kafin zaɓen 2027. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.